Lokacin da ya so, ya kuma fisge daga wanda ya so a lokacin da ya so, ba tare da hisabi ba. Kamar yadda kowa ya ji ko ya gani, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, ta tabbatar da mai girma Asiwaju Ahmed Bola Tinubu a matsayin zaɓen shugaban ƙasa Najeriya. Kuma daga alƙaluman da aka bayyana na sakamakon, ya nuna cewa jihar Katsina ita ce ta uku a cikin jerin jihohin da suka ba da gudunmuwar ƙuri'u masu ɗumbin yawa. Saboda haka muna godiya ga Allah da ya ba wa 'yan Najeriya wannan cikakkiyar nasara. Muna gode ma Allah saboda ba mu ikon gudanar da wannan zaɓe cikin lumana da kwanciyar hankali, duk da yunkurin da wanda ba su yarda da Allah ke yi ba suka yi lokacin yin zaɓe da kamin zaɓen da kuma bayan an gama zaɓen. Allah ya ikonsa, kuma muna gode mishi. Haka kuma muna miƙa godiya mu ga ɗimbin magoya bayan mu daga jam'iyyar mu ta APC da sauran masu kishi na tunani mai kyau daga jam'iyyun adawa da ma waɗanda ba sa jam'iyya kwata-kwata. Allah ya ba Bola Ahmed Tinubu wannan mulkin Najeriya, wanda zai mulki Najeriya cikin tsawon shekaru 4 masu zuwa da da. A madadin jam'iyyar mu ta APC da gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Dallatun Katsina Matawallen Hausa, Right Honorable Aminu Bello Masari, CFR, muna godiya ta musamman shugabanni da wakilan jam'iyyar APC da ɗimbin magoya baya, maza da mata da matasa, da suka yi aiki tukuru ba tare da ba dare ba rana don su kasance su jajirce don ganin wannan nasara ta tabbata. Haka ma muna jinjina ma shugabanni da ma'aikatan hukumar zaɓe da jami'an tsaro da suka gudanar da aikin su ba tare da tsoro ba ko nuna son kai ba, don ganin an gudanar da wannan tsabtataccen zaɓe kuma abu alfahari a Najeriya. Domin na tabbatar muku, zaɓen da aka yi wannan shekarai, a ganin mu da zuwa yanzu ba a yi shi ba cikin shekaru da suka wuce, ba a yi mai tsafta a shi ba. Domin kowa ya je ya yi zaɓen cikin lami lafiya kuma kayan lafiya. Bayan da wanda aka 'yan sanda suka kama su nuna cikin wannan zaɓe da aka yi. Lalle duk kun cancanci yabo. Muna kuma fatan za ku ci gaba da nuna irin wannan kishi a sauran zaɓukan da suka rage. Da kwamitinmu na yaƙin neman zaɓe da ma'aikatan kwamitinmu da kuma waɗanda suka ba da gudunmawa ta dukiya ko basirarsu don ganin wannan nasara ta tabbata, ba abin da za mu ce sai godiya mai ɗumbin yawa. Muna alfahari da ku. Hali yanzu mun samu nasarar lashe sanatoci guda uku kamar yadda kowa ya sani, kuma mun samu House of Representatives kujeru guda tara, saura guda shida waɗanda idan Allah za mu bi kaidi mu tabbatar da cewa su ma inda aka yi mana maguɗin zaɓe sai mun so su. Ga abokan adawa waɗanda ba su yarda da hukuncin da Allah ba, domin fahimci yanayin da kuka tsinci kanku, kuma muna tausaya muku a yau. Faɗin zaɓe ba yau aka fara shi ba, kuma ba kan ku aka faru ba, domin jagororin jam'iyyar mu na baya sun shiga zaɓe kuma Allah bai ba su nasara ba a wani lokaci, kuma suka haƙura. Amma suka rungumi kaddara, ba su shiga su bi burutsu da neman tashi tashina irin wanda kuka jefa kanku a yau ba. Amma muna gani a halin yanzu lokaci ne na siyasar wayewa, wadda buƙatar kawai da ake ba da buƙatar kawar da bambance-bambance da zarar an bayyana sakamakon zaɓe. Lokaci ne na haɗa kai don ciyar da ƙasa gaba, musamman wannan hali da duniya take ciki na halin damuwa. Ba lokaci ne na ƙorafe-ƙorafe da janyo tashin tashina ba, don irin wannan ɗabi'a ba abin da take kawowa sai tuntuɓe da ci baya. Ga magoya bayan da sauran masoya, lokaci ne na kula na kulla kyakkyawan alaƙa da gyara zamantakewa Har da su abokan adawa. Kada mu ɗauki abokan hamayyar mu a matsayin abokan gaba.
Lokaci ne da za mu nuna godiyarmu ga Allah ta neman da
neman zaman lafiya da ƙaunar juna. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai bisa la'akari da zaɓuɓɓukan da muke tunkara, wanda da a gare mu.
muhimmanci matuƙa
Kamar da kuka sani, zaɓe na gaba shi ne zaɓen gwamnan jihar Katsina da kuma sauran
kujeru na majalisu
na jihar Katsina. Duk da cewa yanzu lokaci ne na murna
da nuna godiya ga Allah, amma ya zama wajibi
da yi tsokaci akan wasu maganganu da wasu jagororin jam'iyyun adawa ta PDP suka yi shekaran jiya kan zaɓen da ya gudana a jihar Katsina. Ba don son saboda tarihi ya tafi daidai ba, ba kuma kar mu bar mutane cikin ruɗu ba, da kururuwar Iblis da girma da mai girma jagoran kamfen na PDP ya yi ba, da mun yi watsi da maganganun da suka yi kan zaɓen da ya gudana
a matsayin zaɓen
zafin kayayyaki kawai.
Masu wannan korafi kowa ya san su a matsayin mutane ne masu Allah ne a baki, amma duk lokacin da kaddara ta afka musu sai
kuma su nemo wanda suka laka ba kaddara. Domin mun sani da cewa hasali ma ya bar mu shekara sai da muna tare da shi shekara 8 a jam'iyyar mu ta mai mulki, amma saboda zafin faɗuwa da ya tashi ya bar jam'iyyar ya koma jam'iyyar PDP. To yanzu ko ya fara shure-shuren
kuma na zafin faɗuwa ne na barin wannan jam'iyya, ba mu san kuma jam'iyyar da za a koma
ba baya. Muna fatan mutanen jihar Katsina da magoya mu da jam'iyyar APC za su kwantar da hankalinsu su fito ranar zaɓen da za a yi ranar 11 ga watan Maris domin zaɓen gwamna da kuma 'yan majalisun jiha na Katsina.
kwansu da kwarkwatar su
Muna tabbatar da magoya ba mu cewa da yadda Allah ya muka lashe wannan zaɓe, shi ma wannan zaɓe in ya zo za mu lashe shi gaba ɗaya. Ina godiya ga 'yan jarida suka samu dama suka zana da mu domin wani gode ƙwarai.